Wani malamin addinin Musulunci a jihar Kano ya bayyana cewa babban kuskure ne yadda wasu matan ke fita sanye da turare mai tsananin ƙarfi a jikin tufafinsu. Shehin malamin Dr. Ibrahim Sale Kumurya ne ya bayyana haka, inda ya gargaɗin cewa irin wannan ɗabi'a na iya haifar da fushin Allah ga matan da ke sanya turaren.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya hana ya haka. Saboda haka 'yan uwa mu kula sosai. Ka gaya wa matarka, yi mata nasiha, kada ta yarda ta rinƙa gumbuɗa turare tana fita. Yi wa 'yarka shawara kada ta rinƙa gumbuɗa turare tana gilma mazaje. Domin kai tsaye a ce mace in ta yi wannan fahiya kaza wa kaza, wannan matar karuwa ce, kuma har mace musulma ita da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi wannan, to gaskiya mace za ta jawo wa kanta matsaloli. Ga ma kuma abubuwa da yanzu nan suke ƙara abin da yanayin shigar da matan suke a wannan zamanin, shi ma kansa wata basina ce. To kaga ta haɗa guda biyu kenan, ta haɗa turare, ta haɗa mummunar shiga, shi kenan wato a tsinuwar Allah subhanahu wataala ta tabbata akan ta kenan. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sinfani min ahli nari lam arahuma, wasu dangogin yan wuta guda biyu ban gansu ba. To manzon Allah bai gansu ba, amma Allah ya sanar da shi su, kuma yake ba da labarin waɗannan dangogi na yan wuta. Ko yake cewa da mata kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun, gasar tufafi amma tsirara suke. To ma'ana tufafin nasu bai ɓoye dukkanin sifofin jikinsu ba, ya matse ko ina, ko ya da waɗansu sifofi waɗanda za su jawo hankalin mutane, wato suna gilma cikin mazaje da wannan tufar. An ce ma abin mamaki, waɗansu hatsayawa suke gaban wato madubi su duba kansu su ce ai yanzu duk wanda ya ganni dole ma kaza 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 kaza. To idan ya zama da cewa ana mace tana fita da irin wannan sifa, ta jefa kanta cikin matsala, kuma ta jefa waninta ma cikin matsala. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa mata, lallai in kina sha'awar shiga aljanna to kaucewa ire-iren waɗannan abubuwan mummunar shiga, yi shiga kyakkyawa, sannan kaucewa duk wani turare da zai jawo hankalin mutane wajen gilmawa.